Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.
A kafta, na ce a kafta!
Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Baƙar Guguwa kashi na 13. Idan mai sauraro bai manta ba, kashi na baya mun tsaya a daidai inda matsafi Bahalu ya isa lardin Ashtar, inda fadar Darus Sabar take, wadda mahaifinsa ya gina. A cikin fadar akwai itatuwa da furanni masu matuƙar kyau da suka ƙayata wajen tamkar lambu, ga rafuka da ƙoramu masu gudanawa a tsakiyar wajen. Kana zuwa inda fadar take, za ka tabbatar da cewa ka zo wata ƙasaitacciyar fada irin ta manyan sarakuna da suka shahara a fagen tarin dukiya da ƙarfin iko. A cikin fadar akwai hadimai mata kyawawa, wanda dukkaninsu an ɗauko su ne daga hannun iyayensu, aka kawo su wannan fada aka ajiye su don yin hidima ga wanda ya mallake ta. Kuma da yawansu 'ya'yan sarakuna ne da manyan attajirai. Sai dai daga cikinsu babu wanda matsafi Bahalu yake ganin ta dace ya zauna da ita a matsayin matarsa banda Gimbiya Hasima. Don haka dukkanin matan da ya tara an tara a fadar suna zaman kuyangi ne don yin hidima a gare ta. Matsafi Bahalu yana shiga cikin fadar ya wuce da Gimbiya Hasima wani ɗaki mafi kyawun ado daga cikin ɗakunan da ke cikin gidan. Yana zuwa ya ajiye ta yana mai cewa, ke ce za ki zama uwar ‘ya'yana da nake fatan su gaje ni a fagen tsafi da asiri. Za ki kasance a ƙarƙashin iko na kuma mai yin biyayya a gare ni har ƙarshen rayuwarki. Hasima ta ce da shi, Allah ya yi mini tsari da dukkanin shari da mugun nufinka a kaina, ya kuma kuɓutar da ni daga wannan hali don shi mai ƙarfin iko da isa ne cikin buwayarsa akan kowane tasirin tsafi da sihiri da kake ɗagawa da shi, kuma ƙiyayyata na tare da kai har ƙarshen rayuwata. Ba zan taɓa ƙaunar ka ba bare na yi biyayya a gare ka. Bahal ya sake bushewa da dariya sannan ya ce da ita, ai lamarina ya yi nisa a gare ki daga fita daga wannan fada, kuma bakin alƙalami ya riga da ya bushe tunda har na riga na kawo ki cikinta. Ki sani cewa babu wani mahaluki da ya isa shigowa wannan lardi komai jarumta da sadaukantakarsa bare ya kuɓutar da ke daga hannuna. Ya tafi jikin wata ƙaramar ƙofa da ke saman ɗakin ya buɗe ta, sararin samaniya ya bayyana. A lokacin dare ne kuma babu hasken farin wata sai tsananin duhu, sannan akwai wasu taurari masu matuƙar haske guda biyu daga daidai ƙofar da ya buɗe. Ya dubi Gimbiya Hasima ya ci gaba da cewa, ki duba ya zuwa waɗannan taurari guda biyu da ke sararin samaniya, su ne taurarin da na daɗe ina jiran bayyanar su don samun nasarar ɗauko ki daga birninku na kawo ki wannan fada, kuma da suka bayyana na samu nasarar aikata haka. Saboda haka ki ci gaba da duba ya zuwa wannan taurari tsawon kowane dare. A duk sanda kika ga taurarin sun taho sun haɗe da juna sun zama ɗaya, to wannan rana ce da take bayyana kasancewarki matata da tabbatar aure a tsakaninmu, kamar yadda bayyanar taurarin ta tabbata da samun nasarar ɗauko ki daga birninku. Ya sake bushewa da dariya irin ta mugunta da zalunci kamar yadda ya saba, sannan ya juya ya fice daga ɗakin ya barta. Gimbiya Hasima ta sake fashewa da kuka saboda baƙin ciki da takaicin halin da matsafi Bahalu ya sanya rayuwarta a ciki. Ta daɗe tana wannan kuka don tausayawa kanta har kusan asubahi, sannan ta haƙura ta miƙa lamarinta ga Ubangiji. Ta duba hannunta ta ga zoben nan na Zuhairu yana tare da ita, bata jefar da shi ba. Ta ɗauke ta saka ɗan yatsanta ta sumbaci zoben, ta kuma fashe da kuka daga sannan ta ɗaga hannunta sama ta yi addu'a don neman Allah ya kuɓutar da ita daga hannun wannan shu'umin matsafi da ya ɗauko ta daga birninsu ya rabo ta da ‘yan uwanta ya kawo ta wannan waje. Shi kuwa Zuhairu cikin kwanaki 5 ya gama shirinsa na tafiya lardin Ashtar don ‘yanto Gimbiya Hasima daga hannun matsafi Bahalu tare da neman makaran aikin sihirin da Bahalu ya masa ya maida siffarsa irin ta tsoho mai tarin shekaru. A ranar da Zuhairu zai tafi, ya fito cikin shiri na sulken yaƙi, ya yi wa dokinsa ɗamara da shiri na sosai. Haka ita ma Buniyatu an ba ta doki tare da sauran kayan yaƙi daga fadar Sarki Shaiba. Ta gama nata shirin cikin sulken yaƙi ta fito. Idan ka ganta za ka yi zaton wani hamshaƙin jarumi ne sadauki da ya shahara a fagen fama. Ba mace ce ba.
Kafin su tafi suka yi bankwana da dattijo Marwan kakan Zuhairu, ya yi musu addu'a ta samun nasara, sannan suka yi sallama suka kama hanyar tafi zuwa birnin Bahazun. Da isarsu birnin suka wuce fadar Sarki Sheban, suka tarar da an shirya wasu manyan jarumai cikin shirin yaƙi, su kimanin mutum 40 da za su yi musu rakiya cikin tafiyar da za su yi. Zuhairu ya sauka daga kan dokinsa ya tafi gaban sarki ya kai gaisuwa. Sarki ya amsa masa sannan ya ce da shi, Allah baka nasara, na gama shiri don yin tafiya bisa ga alƙawarin da na ɗauka na neman Gimbiya Hasima duk inda take a faɗin duniya. Sarki Sheban ya ce da shi, na shirya wasu jarumai da za su yi maka rakiya adadin mutum 40, daga cikinsu akwai mutum 10 ƙwararru a fagen iya harbi da kibiya. Sannan akwai wasu mutum 10 da suka ƙware a fagen iya faɗa da mashi, sai kuma mutum 10 masu iya jifa da majaujawa. Sauran mutum 10 na ƙarshe su ne ƙwararru a fagen iya faɗa da takobi. Waɗannan su ne adadin mutum 40 da za su yi maka rakiya, don haka za ku tafi tare da su, su taimaka maka, ni kuma zan sanya malamai su ci gaba da addu'a Allah ya ba ku nasara cikin tafiyar da za ku yi. Zuhairu ya yi godiya, sannan Sarki Shaiban ya sa aka yi masu addu'a ta fatan samun nasara, ya kuma umarci baradan da za su yi wa Zuhairu rakiya su kasance masu yi masa biyayya a matsayin shugabansu har su je su dawo. Daga nan suka yi sallama da sarki, aka yi musu rakiya zuwa bayan gari, suka kama hanya suka ci gaba da tafiya. Baniyatu tana gaba don yi musu jagora zuwa bigiran da suke zaune tare da yayanta matsafi Bahalu, don ɗauko rubutaccen saƙo wanda zai shiryar da su hanyar da za ta kai su lardin Ashtar, inda fadar da matsafi Bahalu ya tafi da Gimbiya Hasima take. Kwanci tashi suna tafiya a cikin wannan daji tun daga ranar da suka baro gida har suka shafe kwanaki 20 daga cikin kwanaki 40 da za su yi kafin su isa bigiran da Biniyatu suke zaune a cikinsa. Sukan yi tafiya daga bayan ketowar alfijir har zuwa faɗuwar rana, sallah da cin abinci ne kawai yake tsayar da su. Sai dare ya yi su ya da zango don su kwana kafin gari ya waye su ci gaba da tafiya. A rana ta 21 daga cikin ranakun tafiyarsu, da la'asar sakaliya suna tsakiyar tafiya sai suka hangi wasu rundunar mahaya cikin shirin yaƙi, suna ɗauke da tutoci na mabiya addinin bautar rana. Su Zuhairu suka yi nufin su ratse musu su ci gaba da tafiya don kara baradansu su tsayar da su, su ɓata musu lokaci cikin tafiyar da suke yi. Amma sai waɗannan ayarin baradan suka hange su, suka sha kansu suka tsayar da su. Ɗaya daga cikin baradan, wanda kuma shine babbansu, ya dubi su Zuhairu ya ce da su, kai waɗannan matafiya, daga ina kuke, kuma ku jama'ar wane birni ne da inda kuka nufa? Sannan ina da labarin dukiya da guzurin da kuke tare da shi. Ku gaggawar miƙo shi gare mu, don a yanzu kun zama ribatattu a gare mu, ababen tafiya da ku ya zuwa birninmu don kaiwa sarkinmu ku zama bayi, kamar yadda mukan yi ga duk jama'ar da muka haɗu da su a wannan daji cikin tafiyar da muke yi. Zuhairu ya ce da shi, ba ma tare da wata dukiya ko guzuri da za mu ba ku bisa ga buƙatar ku, cewa dai mu mun kasance matafiya ne cikin wata buƙata da take tare da mu, kuma ba mu fito don yin faɗa da kowa ba sai don tunkara abin da muka sa a gaba. Saboda haka muna neman afuwa gare ku, ku ba mu hanya mu wuce ya zuwa inda muka nufa. Kash, mai sauraro, a nan zan dakata don jin ƙarashin wannan labari, mu haɗu a cikin littafin Baƙar Guguwa kashi na gaba.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa. Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.